Kin ga saura bai wuce taku 70 ba.
Ka fa tsaya fa, gaban ka fa ruwa ne fa.
Ruwa kuma?
Au, tambaya kake, baka ma san bakin rafi ka kawo mu ba kenan.
Kamar yara fi kuma, ko dai yara sun yi wasa ne a gurin sun zubar da ruwa.
Ruwa. Ka kawo mu gaban teku ka ce yara sun yi wasa da ruwa?
Teku? Oke, na tuna, kisan da yake damana, duk damana gaskiya asali dai irin burtali ne na ruwa hakan nan da damana yana ɗan wucewa. To shine, ƙila ruwa ya zo ne kenan. Amma kar ki damu, ga can gidan.
Ka san me kake nuna min kuwa?
Menene?
Dutse fa kake nuna min fa a cikin ruwa.
Eh yau to ai kusa da dutsen ne, ta hannun daman dutsen, ta hannun shi na dama, ba ki ga wani jan kwano ba?
Jan kwano kuma a cikin ruwa? Ba abin da nake gani cikin ruwan nan sai ciyayu.
To kila gidan ya riga ya nitse kenan, lalle ruwan bana yayi yawa. Da ruwan in ya zo haɗiye gidan yana ɗan barin saman kwanon hakan nan. To kila bana ruwan ya haɗiye shi ne gaba ɗaya. Yanzu dama normally idan damuna ya zo masu zama a gidan kwashe kayansu suke yi. Sai damana ya tafi kamar rani haka ya su dawo ciki. Yanzu ki haƙuri, nan da wata 6 sai ki zo ki tare.
Amma wallahi sai yau na tabbatar baka da mutunci. Bayan na ce maka na gama registration a makaranta, saura in fara attending lectures, ka bani gida sai ka kawo ni bakin kogi ka ce min in bari sai damina ya wuce sannan in tare?
Ya ba za a daɗe ba, nan da wata 6 kawai sai ki wannan.
Kai dai ka sani cewa ni ba ƙwace a garin nan. Ina kake so in je in zauna?
A to abu mai sauƙi, ba ki je gidana ba. Mu je ɗaki na sai ki zauna har ki gama karatun ki ma.
Ka ji makaho da son banza. Amma wallahi ka ji kunya. Ga ka makaho kuma macuci, ko tausayin kanka ba ka ji?
Mene?
To in na tare a ɗakin ka wa zai dinga ciyar da ni?
A ke dai ke ce ma dai ki ciyar da ni, ni da na miki alfarma ma. Na taimake ki ma baki da gurin zama kafin gidan ke zama ready.
Kaga malam, ni yanzu ba zan iya wannan surutun ba, ka bani kuɗi na. Ni wallahi tun da na ganka na ga kai makaho ne, na san wallahi wannan abin sai ya faru. Bani kuɗi na.
Wane kuɗi?
Au, tambaya na kake wani kuɗi? Wani kuɗi na tura maka?
A'a, daga baya kenan ai. Kin manta lokacin da ake tura min kuɗin me na ce miki? Non affordable.
Au. Ashe ko turanci ma baka iya ba. Non refundable ake cewa.
A to kin gane dai me ake nufi ai. Ba biya. In kin ba da kuɗin ki ba za a dawo miki da shi ba, doka ne wannan.
To mu je, kai ni gidan.
Yawa to. Nan ne hanyar ko?
Eh, je. Jika.
Kai.
Yawa.
Kai, dawo. Ƙasar gurin ba ta da ƙarfi, kana ƙara yin gaban ruwa zaka faɗa.
Me yasa ka dakatar da shi?
Ina ne hanyar gidan?
Wai dama makaho ne? Haba malama, ki kina tare da shi ba za ki dakatar da shi ba, kina ganin zai faɗa ruwa?
Muguwa kawai, azzaluma, ƙyale ta, tana gani na mata sama ma na gane hanya ba tana ta ce mun yi gaba, yi gaba.
Kai yanzu in ana maganar mugunta akwai wanda ya kai ka mugunta?
Me nayi? Dalla mu je gidan, dalla nuna mu hanya.
Me yake faruwa?
Dalla ƙyale ta, mu je. Mu je gidan nan. Ina ne?
Malam ka tsaya. Wannan bawan Allah na bashi kuɗi.
Dan Allah ki shiru, me naki na cococo dan Allah.
Kai shiru ta min bayanin abin da yake faruwa.
A to ai sirri ne tsakanina da ita. Na zo na nuna mata ne cewa gurin nan ba ruwa yana taruwa a nan ba.
Eh.
Nan area.
Eh.
Shine ai nake ce mata ruwa ne ya zo, ai damuna ne.
Ka yi shiru ta min bayanin abin da yake faruwa. Ina jinki.
Sai na faɗa me kai. Wannan bawan Allah ni ba ƙwace a garin nan, na zo karatu ne. Aka bani namban shi a matsayin agent da zai ban gida. Yanzu na ɗau kuɗi na na ba bawan Allah na, yanzu ya kawo ni gida, yana kawo ni bakin teku.
Taɓi. Wai har yanzu akwai mutanen da suke ɗaukan kuɗi su ba mutanen gari su nema musu gida ba tare da wani tsari na doka ba? Kamfanin Beacon sun zo da sauƙi da sauƙaƙawa ba tare da shan wahala ba. Da ka je ofis ɗinsu za su haɗa ka da ma'aikacinsu, zai je ya nuna ma gida, sai ka gani ka darje sannan za ka ma biya kuɗin.
To ai ka san matsalan irin wa'innan kamfanin, tsare-tsaren su zai yi tsada ne sosai.
Dama na gaya miki ai, ka gani na san zai yi tsada ne. Yanzu ka duba dukkan gidan nan fa, ka duba can gidan nan fa.
Kai, wa wannan hankalin shi ɗaya kuwa? Ya zai yana nuna ruwa wai yana cewa gida.
Ina ya ga hankali?
Eh, ai yana cikin ruwan ne. Da yake ruwa ya zo ne. Inna lillahi.
Kana makaho wallahi, kana faɗawa ruwan nan ga kamar cuci sai jahannama kawai.
Me na ka kai ni wuta kuma?
Ga ka makaho amma sai uban surutu.
Ai bakin shi ne idon nawa ai.
Ai bari ki ji baiwa Allah, wannan tsare-tsaren ba wai shi ke nuna tsada ba ko wani abu. Wannan tsare-tsaren suna yi ne don gujewa irin mutane haka 'yan damfara. Suna bin tsari ne yadda gwamnati ta tanada. Za su haɗa ki da ma'aikacinsu, zai zo ya nuna miki guri, sai kin zaɓa kin darje sannan za ki biya kuɗi. Kuma suna ma da wani tsari, in baka da full kuɗi za ka iya biya kaɗan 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 haka gama biya. Kin ga yanzu to da baki bi tsarin ba, a wa gari ya waya.
To yanzu dai ka ce mishi ya bani kuɗi na.
To kai malam ka ɗau kuɗin ta ka bata.
Kuɗin nan wa gaskiya Tsakani da Allah babu sufa, na kashe.
Babu kuɗi?
Mm.
Shikenan, babu matsala. Hukuma za su ansan mun.
Ki ja mun Allah isa mana.
Ne kawai Allah ya shirye ka.
To, ki tsaya, da Allah ki tsaya mana, to ki nuna min hanyar gida. Yalla ba ka kai ni gida da Allah. Hello, brother. Inna lillahi. Hai. Yanzu ina ne hanyar ne? Da Allah ku kai ni gida. To jama'a, ga masu buƙatan fili na sayarwa ko gida na sayarwa ko na haya, kar ku biye ma halayyan ire-iren Idi Makaho. Be careful of scammers, wato 'yan damfara kenan da su cinye muku kuɗaɗe da sunan za su ba ku gidan haya ko kuma su kai ku gurin da bai dace da irin buƙatunku ba. A kamfaninmu na Beacon Corporate Realty, komai bisa tsari, kamfani mai rajista, sai ka je ofishinmu an yi cike-cike, an kai ka ka tantance gida ya ma yadda kake so, sannan za a yi ciniki ka yi payment. Don haka nesa ta zo kusa. Ga mai buƙata, ba sai ka je ofishinmu ba, za ka iya danna link da yake kasan description ɗin bidiyon nan ko kuma a bio na da yake TikTok, sai ka je ka yi bayani a WhatsApp cewa kana buƙatan gida, fili da sauransu. In kuma za ka iya zuwa ofishinmu a nan opposite NEPA office da yake kan Wap Road, wato Hamza Zayat House, hawa na uku. Da ka je ofishinmu ka yi bayani cewa daga gare ni ko kuma a guri na ka ji labarin ofishinsu, za ka samu discount na musamman. Kar ku bari wannan garaɓasa ya bar ku. Beacon Corporate Realty alheri ne ga mabukata fili da gida.